Masauraranmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Shirin da gidan rediyon jihar Kano uwa maba da mama yake ɗaukar nauyin kawo muku, kuma muke tattaunawa tare da shehin malami Sheikh Dr. Yusuf Ali Khadimu Sannatin Nabawiya, inda yake yin bayani akan al'amura da suka shafi auratayya tsakanin ma'aurata guda biyu, tare da hanyoyi wanda za a sami zama ingantacce kamar yadda shari'a ta ce, da kuma hanyoyin warware matsala idan ta faru tsakanin ma'aurata. Wanda a yau ma muna tare da malamin, insha Allahu za mu kasance da shi wajen kawo muku wannan shirin. Akramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo mu nema barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To, kamar yadda makon da ya gabata malam ya fara bayani akan bidiyo'in da suke cikin aure, wanda kuma wannan bidiyo'i sukan jawo a sami matsala tsakanin ma'aurata, sukan jawo a sami matsala kafin ma a yi auren, sukan jawo kuma a sami matsala wajen ko da an yi auren ba zai inganta ba, sannan akan samu matsala ma tsakanin su iyaye da kuma a 'ya'yan nasu a lokacin auren, saboda waɗansu daga cikin irin waɗannan bidiyoyi kamar yadda malam ya fara zayyanawa. Da haka za mu koma ga malamin domin a ɗora akan wannan nasiha kafin mu je ga mu ta gaba. Karmakalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, bayan haka za mu ɗora a inda muka tsaya makon da ya gabata na kawo waɗansu bidiyo'i waɗanda ya kasance ake yin su a cikin aure, kuma ya zama wato kamar ƙoƙari ake yi gabaki ɗaya a irin wannan duk gabaki ɗaya, amma ɓatar da ƙafar addini, cewa wato hanyar addini, hanyar kyawawan al'adu, kuma har yanzu a mayar da abin tankar ma ba shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitto mutane ba. Da a zamanin da in aka dubi irin bidiyoyin da ake a cikin irin wannan, kamar yadda muka fara yin bayani, wannan gurin da ake yin walima, da abubuwa ne wanda ake yin su komai a cikin sauƙi. To amma yanzu abin ya riga ya ɓaci. To amma muna so ne, abin da muke buƙata shine a yi wa tukar hanci, ya zama abin tun daga saiwa, a cire abin tun daga saiwa, ba wai a yi masa 'yan gyare-gyare kaza kaza ba, a'a, ya kasance dai lallai lallai a kafa wata ƙa'ida. Na tabbatar idan aka kafa irin waɗannan ƙa'idoji a jihar Kano, da izinin Allah sauran jihohi ma duk za su ɗauki wannan. Abubuwa ne wanda suke ciwa masu hankali tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske. Kana gani ƙiri-ƙiri mutane kawai ba wai sun doshi hanyar wuta ba, a'a, a cikin wuta ba ƙan da za ka yi. In ka fito ka ce ma za ka yi magana ɗin, sai ce ko kai mutumin da ne, ko kuma a yi aure ne, a yi a wajen in an ce biki ne, a yi farin ciki ne. An yadda a yi farin ciki, an yadda a yi biki, amma ai ba a yadda a saɓa wa Allah ba, ba a yadda kuma a yi almubazzaranci ba, ba a yadda kuma a yi munanan halaye ba. Amma ko menene ballantana a maganar sha'anin aure, wanda shi irin taron aure ba kowane irin taro ba ne. In ana yin wani taro a wani guri can daban, waɗansu mutane ne, wannan ya zo daga gabar, wannan daga yamma, wannan kudu, wannan yarensa kaza, wannan kaza kaza, wannan kaza kaza, wannan daga irin jinsi kaza, wannan daga jinsi kaza. Amma in an ce aure, duk waɗanda suke gurin, waɗanda za ka tsince wanda ba jininsu ɗaya ba, ‘yan kaɗan ne. To saboda haka ashe kenan duk abin da ya faru a wannan namuni, Tankar fa ka yi ka ɗauki wuƙa ne ka ɗaba wa cikinka. Saboda duk abin da yake faruwa na asha mara kyau, mara daɗi, na keta addini, na watsi da fatali da kyawawan al'adu, da kuma mutunta zaman tare, duka suna faruwa ne a gaban ɗa da ubansa, uwa da ‘yarta, dangi ne gaba ɗaya. Saboda haka in mummunan abu suka koya a nan, gidanka, ɗakinka za su je su yi wannan abin, kamar yadda idan ma kyakkyawa ne. Amma in wani taro ne daban wannan, in an watse, wannan ya tafi gidansu, wancan ya tafi gidansu, dama ba abin da ya haɗa su illa wannan taron. Saboda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Kamata ya ce kafin ma a ce wani ya shigo ko hukuma ta shigo, su mutane su yi wannan tunanin, su gyara da kansu, don saboda ba haka ba iyayensu su suka yi musu ba. Duk waɗanda suke yin wannan, su iyayensu ba haka suka yi ba. Iyayensu sun ɗora su akan tafarki na albarka. Mewa wata sanda aka yi auren uwarta ko aka yi auren ubansa, ƙila a karatun Ƙur'ani aka zo aka yi, ko musaffa aka zo aka yi, ko dala'ilu aka yi, ko ishiriniya aka yi, ko taro ne dai kawai aka yi, ko wani aka ramaka aka kawo, ya zo ya yi wa'yansu nasihohi kawai ya tafi. In ma an zurfafa, akwai masu irin wannan bid'a, su kuma irinsu daban suke, wanda za su kirawo masu kaman kiɗan ruwa ko wani shantu ko wani kalangu irin da wanda kuma na al'ada ne, dama an tashi ana ganin kalangu, an tashi ana ganin kiɗan ruwa. Amma wani a zo da badujala, a zo da kayan kiɗa music irinsu. Lokacin da aka yi aurenka kai da ku iyayen wannan yarinyar, ƙila sannan ma baka taɓa ganin ma irin wannan kayan kiɗan ba. To amma kuma ka yanzu ka zo ka ce kai kuma za ka koya wa ‘ya'yanka wannan tarbiyya, to ka kasance cewa ka tabbatar da cewa kana rushewa kanka, kuma sannan baka gode wa Allah ba da Allah ta'ala ya sa ka yi aure, ya baka ɗa, ya albarkace ka da ɗa, kuma gashi har ya isa aure. A ce kuma ba da abin da za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala sai da badujala, sai da music, sai da rawa. Kuma ku zo wai ku yi, a maimakon ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kuna istighfari, kuna salati, kuna gode mai, kuma sai a ce wai da kai da matar taka wai za ku yi rawa, da kai da ɗanka ku yi rawa, da kai da surukarka ku yi rawa. Ina kunya take? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kunya tana daga addini. Wani lokacin ma an ce kunya rabin addini ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba zai yi kunya ba kuwa, to saboda haka Allah baya bukatar sallarsa, baya bukatar azuminsa, baya bukatar kyautarsa, duk abin da ya ga dama ma ije yayi. Allah subhanahu wataala ba zai gafarta masa ba, kuma babu wata albarka da zai masa a rayuwarsa ta duniya da lahira.
To ma sauraro, an saurari nasiha ta wannan mako inda malam ya ɗora akan bidiyo'i waɗanda suke cikin aure, wanda wasu lokutan ma sukan hana auren albarka ko kuma su hana zaman lafiya idan an yi auren saboda an kaucewa ƙa'idoji na shari'a. Na tabbatar malam bai kammala akan wannan nasiha da yake ta bidiyo'in cikin aure ba, amma in Allah yadda Allah ya kai mu mako mai zuwa, malam zai ɗora akan wannan nasiha. To akramakallah, yanzu za mu je ga wasiƙanmu ta wannan mako wadda ta zo daga Malama Zainab Iliyasu Jajira, wadda ke cewa tana cike da mamaki na yadda rayuwar duniya ta koma da kuma yadda ta ga wata mace a social media, kamar yadda ta rubuta, An nuno ta tana da ƙarfin hali, har tana yin magana, har kuma tana yin rigima da tsiwa, amma gashi an kamo ta ta ɗaura ɗan kishiyarta kusan shekaru 2 a turke, kuma wannan yaro baya cin komai sai dai ta bashi abincin dabbobi da kuma bayan gidansu, shi yake ci, shi yake rayuwa, rana, ruwa, komai yana nan a turke a ɗaure kamar yadda ake turke dabbobi. Shin wane irin kishi ne wannan? Kuma idan a ‘ya'yansu ne ko ɗanta ne za ta iya yi mashi wannan? Don Allah, me ya samu mahaifinsa da yana gani ake yi kuma bai hana ba? Ina ‘yan uwansa, ina ‘yan uwan mahaifiyarsa? Shekara 2 har ya kasa magana, ya koma yana haushi irin na kare, kuma tana gani, tana da ƙarfin zuciyar da wannan abu yana faruwa ba ta ƙi ba, ba ta ji tausayinsa ba, har sai da wasu suka zo suka same shi, suka kuma gaya wa jami'an tsaro, aka zo aka fitar da shi daga wannan halin. Malam, dan Allah a yi bayani, duk da wannan ba a jihar Kano ya faru ba, amma illar kishin nan ya yi yawa, kai ya rinka zama kamar hauka. Mata su ringa tunani, su ringa tausayawa sauran 'ya'yan da ba nasu ba, don kishin ba hauka ba ne.
To, shi yake cewa wai duniya wai ina za ki da mu irin wannan.
Na.
Aka duba za ga duk gabaki ɗaya al'umma ɗin ta zama kai da gindi.
Na.
Mutane sun tashi daga matsayinsu na mutane sun koma matsayi na dabbobi.
Na.
Wanda abubuwan da ma yake faruwa yanzu, babu dabbar da za ta yi wannan. Babu dabbar da za ta yi wannan. Duba ku ga irin yadda kaza ita tana ƙasa, amma shirwa tana sama ko shaho. Amma da ta ga alama ko ya zo ya ɗauki ɗanta, za ga ta ba ta da fuka-fiki ba, amma a ran nan sai ta yi fuka, ita ma ta je ta tuzgo ɗanta ta dawo da shi. Duk akwai irin waɗannan misalai a wajen dabbobi, irin yadda ba yadda za ka ga cewa dabba tana da ɗanta, akuya ce, tinkiya ce, kare, ka ce yana gabanta ɗan, ka ce za ka je za ka taɓa shi, ko kaza, za ka ta yi kanka.
Haka ne.
To amma to kaga kenan dabbobi ba za su yi irin wannan ba. Mun ga sha'anin aure, irin yadda tsakanin mazan da matar. Wannan ta yi wani abu ga mijinta wanda ya kasance ko dabba ba za ta yi ba. Miji yi wa matarsa kamar yadda muka gani a makon da ya gabata, wanda ya ɗaure matarsa. Kuma sannan in kafin auren ne ga faɗi. Abubuwa ga su nan dai ga baki ɗaya duk sun lalace. Wanda babu shakka wannan ba wani abu ne illa kawai rashin tsoron Allah. Me ya kawo rashin tsoron Allah ko shine rashin kyakkyawar tarbiyya ne. Da inda da kyakkyawar tarbiyya mutum ko kunyar ma mutanen unguwarsu ai ya ji.
Gaskiya ne.
Kuma ballantana a ce wannan ɗa ne aka baki shi, wannan wato amana ce. A maimakon ki riƙe shi amana, Allah ne ya san iyakacin ladan da za ki samu. Mutane nawa ne, ‘ya'ya guda nawa ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace bayan kuma cewa ba sa tare da uwarsu, kishiya ce ta rene su. Ai akwai kishiyoyin na kirki wanda aka sun reni ‘ya'yan, wanda daga baya ‘ya'yan kuma Allah ya mai da su wani abu a duniya, suka cancance kuma su ne farkon waɗanda suke jin daɗin waɗannan yaran. Iyayen nasu,
Iyayen sun mutu ba san su ba, su suka sani.
Waɗansu ma iyayen suna nan a rayen, amma tun da wannan ta riƙe hannu biyu, sai ya tashi har ma ya girma shi bai ma san uwar tasa ba, idan irin an rabu ɗin nan ne, yana ƙarami. To akwai irin waɗannan. To saboda haka wannan kuma wajibi ne ga mazaje su sani cewa wannan irin abin yana faruwa. Abubuwa manya-manya a gida, amma sai ga mai gidan, amma wai saboda ya zarme da son wannan matar, sai abin da ta ga dama. Duk wanda ya kasance mai gida ne shi, amma kuma matarsa sai abin da ta ga dama take yi. In ta ga dama ta yi, in ta ga dama ta bari, in ta ga dama ta fita, in ta ga dama ta dawo.
Abin ta ga dama za ta yi, ba zai iya cewa komai ba, to shi ɗan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Yana nan a ƙofar aljanna an rubuta, kamar yadda za a ce wannan gidan wane, wannan gidan. To akwai dokoki na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana nan rubuce a ƙofar aljanna, anti haramun alal dayyus.
Na.
Ke haramun ce ga dayyus, har abada ba zai shiga cikin ki ba. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi saboda wannan tsatsaurar kalma ce, su ma kan Larabawa ba sani ba.
Na.
Me kuma dayyus ya Rasulullah? Ce dayyus shine wanda ya kasance abubuwa suna faruwa a gidansa, amma sam ba ruwansa, bai damu da wanda zai fita ko da wanda zai shigo ba.
Na. Na.
To irin waɗannan su ne dayyus. Saboda haka ba a ce kuma ka matsanta matarka akan cewa wai kuma dole sai daga dama. A'a, kishi na maza kenan, matsakaici ake. Kar ka yi kishin har da za ka saka ta a cikin wata damuwa, ta riƙa tsarguwa kamar ko kana tuhumar ta ne.
Na.
Kuma kar ka saki ka zama dayyus ɗin nan.
Na.
Yadda ake so kenan. To, mata suna cewa kishi kumallon mata. Wato, me suke yi kamar wato kenan kowace kenan sai ta yi kenan. Akwai magana kishin da ake yi, a yi kishi irin yadda za a yi kishi wajen kyautatawa miji, yadda za a yi kishi wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a gidan miji.
Na.
Ki yi ta ƙoƙari ki ga mijinki lallai ya amince da ke saboda ya ga mai addini ce, saboda ya ga mai riƙon amana ce, kuma sannan duk wani abu da ya shafi na haƙƙinsa ba kya wasa da shi, duk wani abu wanda ya shafi na dukiyarsa ba kya wasa da wannan, duk abin da ya shafi ƴan uwansa da ƴaƴansa ba kya wasa, ba kya sakaci.
Na.
A irin wannan ake yin kishi, ba a kishi na gaba ba, don saboda su yanzu mutanen yanzu sun ɗauki kishi gaba.
Na.
Duk lokacin da aka ce namiji ya auro wata, to wannan ta zama abokiyar gaba, ‘ya'yanta sun zama abokan gaba. Saboda haka idan ya kasance uwar yaro ba ta gidan ko ta mutu ne, to shi ke nan duk wannan kuma gabar da duk wannan ƙiyayyar da duk wannan haushin kuma duk sai su dawo kan kuma ‘ya'yanta. Shi yasa waɗansu sun gwammace duk juyin da za a yi cewa ‘ya'yansu su dawo wajensu, saboda a sani cewa a addinin musulunci idan ya kasance aure ya mutu, to gado, abin nan, reno na uwa ne, kowa ya uba. ‘Ya'yan nan kuma ko nawa ne haka za a ɗebi ‘ya'yan a bewa uwar, ko da ku kila ki ce, ko da ce ne kamar ko a sabon gari misali.
Saboda haka shari'a take.
Eh, haka shari'a take. Kowa ce, ai Allah ɗin ya santa, ya san da halin nata, ko ba ta kirkin ce ba ko kaza kaza, amma ya kawo ɗan ya bata.
Na.
Saboda haka lallai a bata reno nata ne, don saboda ta fi tausayawa akan kowane ne. Sai na Umar ya ga ɗansa Asim a nan a Quba yana wasa, kawai sai ya ɗauko shi kawai.
Na.
Wani lokacin an ce kakarsa ce.
Na.
To shi kenan sai kakar yaron sai ta zo wajen sai na Abubakar, shi ne khalifa, ta ce cewa ga shi wannan, Umar ya je ya ɗauke mun ɗa. Sai na Abubakar bai ce komai, sai ya ce kawai ba ta ɗanta. Shi kenan bai yi musu ba ya kawai ba. To shi kenan. Ya ce to kaga warin jikin wannan ko ƙanshin jikin wannan ya fi ka.
Na mahaifiyarta.
Eh, na mahaifiyar.
Ya fi uba.
Ya fi naka. Saboda haka suka ita fi shi kenan. Har yanzu ba a sake tada maganar ba.
Amma malam, mutanen da yawa suna ga ita yin hakan kamar wato kishi ne wanda ya biyo na mahaifiyarsa, saboda sun yi kishin kuma wata ba su zaman daɗi ba, kuma baƙin cikin wannan matar shine duk da ta mutu ta bi da shi ya koma kan ɗanta za ta rama a kansa.
A shi ɗin ne a yi cewa wato kamar kishin na uwar ne ya dawo kanta. To ai shi wannan meye laifinsa?
Shi ba shi ne fa kishiyar taki ba.
Gaskiya ne.
Ko? Kuma har yanzu akwai wani haƙƙi da Allah ya ɗora miki na kula da ‘'ya'yan mijinki. Ya za a ce kuma sannan wannan fa mai rai ne fa, mutum ne fa mai rai. Duk lokacin da ka taimaka wa wani mutum mai rai ya rayu, ladanka ba ƙarfi kai ko dabba ce. Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inganta hadisi yana cewa wata mace kilaki karuwa ce ma fa, tana tafiya sai ta ga wani kare yana zaga rijiya, sai ta fahimci wannan karen fa ruwa yake so. Shi ta zo bakin rijiyar, ta tuɓe takalminta irin mai sau ciki ɗin nan, ta ɗauko gyalanta ta ɗaura, ta zira a rijiyar, ta ɗebo wa karen ruwa ta bashi ilasa. Take sai ga annabin wannan zamanin. Allah ta'ala ya aiko shi gurinta. Ike cewa da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aiko ni gare ki don saboda na ɗaya ya yi munna wato da wannan abin da kika yi. Na biyu, duk zunubanki gabaki ɗaya kina kilaki, Allah duk ya gafarta miki. Na kuma uku, ya yi miki tukuici da aljanna.
Wata samu martaba aka turo mata annabi.
To, kare fa. Shi ne ai sahabai su ma suka yi mamaki suka ce, ya Rasulullahi, kare ne fa wannan ba wanda ya halatta a kashe shi kawai, amma umarci mu kashe. Shi ce, to ai shi Allah ba karen yake dube ba, yana duban hantar karen.
Allahu
Tunda an jika, duk wanda ya jika hantar wani, to shi ma sai Allah sai ya mar irin wannan. To, saboda haka ashe kenan, shi yasa ko yanzu a duniya idan ana maganar mutum, ran mutum da lafiyarsa da kuma mutuncinsa, to ba a zancen ko mai addini kaza ne, ko shi jinsi kaza ne, ko shi namiji ne ko mace ne, ko ɗan ƙasa kaza ne, a'a. Shi mutum ɗin kawai shi ne ake cewa insaniya. Shi mutum ɗin shi ne wanda ake dube. Shi sa za ga cewa waɗansu da suka fahimci wannan, waɗansu masu addini galibi da musulmin da kiristoci, za ga cewa idan ana yin wani abu ko ta wani annoba hakan nan, ko girgizar ƙasa ko gobara ko wani haɗari ya taso ko wani, za ga cewa masu bin wani addini kuma sun zo sun jajirce wajen taimakawa waɗanda suke bin wani addini ba irin nasu ba. Don saboda a mutane ne ai, ran suke yi wa, ba zancen addini a yanzu, idan kai wannan zaka samu lada. To saboda haka kaga ita wannan gabaki ɗaya babu ɗaya daga ciki wanda ta yi aiki da shi ko ta ɗabbaka, ko dai tausaya wa yaron a matsayinsa mai rai ne mutum, ko a matsayinsa mai rai, ko a matsayinsa ɗan mijinta ne wanda ya kasance ita ce yanzu uwarsa. Kamar yadda ake cewa step maza ma da turanci ma ko? To, uwa ce dai har ko?
Uwa dai ba mahaifiya ba.
Ba dai mahaifiya ba ko? Sannan kuma har yanzu bayan wannan, ita a kan kanta baiwar Allah wacce Allah ne ya halicce ta, za ta yi fata ta ga cewa ba ta saɓa wa Allah a halittarsa ba, ba ta cuci wani abu na halittarsa ba. Sannan kuma ta yi hangen nesa, ita ma fa mai yiwa za ta bar gidan, ƙila kuma ta bar ɗanta ita ma. Kasance wata kuma karfa ya kasance fa, ya kasance kamata din tudanu, abin da kai kai ma aiwa naka. Ba ta yi wannan hangen nesan ko dan ma ita ma ɗanta ya kasance ya tsira ba, ya samu mutunta ba, ko da ba ta gidan ba, ba ta hango wannan ba. Kuma ba ta ji tsoron cewa yanzu wannan yaro da nake cutarsa yanzu Allah baya gani? Idan mahaifinsa ya yi biris, ko idan sanda nake masa wannan mutane ba sa gani, to ai Allah yana fa gani na. Idan kuma Allah yana gani na, to ba zai yi wa wannan yaro ko ɗan maraya Ko kuma wannan yaro wanda ya kasance kawai bawan Allah kai wanda Allah ya damu yanzu, Allah ba zai bi kadi ba. Saboda kamata ya yi a ce da ta dubi yadda rayuwarta ta duniya tukunna za ta kasance. Shin wannan abin nake wannan yaro yanzu ba zai shafi rayuwata ba? Shin wannan abin nake wannan yaro yanzu ba zai shafi kuma rayuwata ta lahira ba? Duk irin wannan kamata ya a ce duk ta la'akari da waɗannan. Ya kamata mata kada kishi ya sa su su riƙa yin irin wannan. Idan kishi ne, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya baiwa Ummu Salama da ta ce ina da kishi, yace in wannan ne ba kuma zan miki addu'a ki daina. Abin da ki karanta shi ne qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas.
Na.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kirjinta ya karanta mata qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas.
Na.
Shikenan sai Allah sai ya ɗauke wannan kishi daga zuciyarta.
Na.
To saboda gashi nan in duk wacce ta ji irin wannan zafin kishi, ya kamata ta koma, kada wannan hankalinta i gushe har ta manta da Allah, har ta manta da sakamako, har ta manta da Allah fa yana kallanta.
Na.
Saboda amma akwai buƙata lalle lalle ma hukuma za ta shigo abubuwan nan fa mu a nan ba a saba da shi ba. Wannan fa yanzu muke faɗa yanzu, to ba a san kuma fa a gobe, jibi, watan gobe, baɗi ko me zai faru ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a gaggauta ma hukuma waɗanda suke da hannu akan irin al'amari na al'umma, lalle lalle a gaggauta samuwa wata
Masana.
mafita bayan irin wannan sanarwa ta kafofin yaɗa labarai da kuke yi da kuma sauran dai janye-janyen hankali da ake ta yi.
Na. Ma sauraro, kusan rabin awa kenan muna tare da Shehun Malami Sheikh Dr. Yusuf Ali, wanda muka tattauna akan wasiƙa wadda Zainab Ilyasu Jajira ta rubuto, wanda za a ja hankalin mata akan kishi, musamman ta yadda wannan abin da ya faru a Kebbi, kuma ta yi bayani yadda mace ta ɗaure ɗan kishiyarta shekara 2 a turke, ruwa na dukan shi da rana, yana cin kashin dabbobi, haka kuma ya rayu har Allah ya kubatar da shi, domin mata su ji tsoron Allah kuma sani kishin ba hauka ba ne, su daina su koma ga Allah su yi haƙuri. Kuma Hammala ya ba da addu'a don mace tana da kishi da za ta rinka karantawa don ta daina. Akaramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo mun gode ƙwarai, sai kuma mako mai zuwa insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na godiya ƙwarai da gaske da kai da kishi jagorancin da shi kansa shugaban gidan gabaki ɗaya da kuma su masu sauraron mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abinda muka faɗa daidai, ya ba mu ladan wanda muka kuskure kuma ya gafarta mana.
Amin. To a madadin abokin aiki na da ya sada mu da ku, Malam Kabiru Kabuwaya, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji, da kuma jagoran shirin Malam Gali Sadiq, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ku huta lafiya.